Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji yadda ake shirin gudanar da jana'izar Buhari a Daura. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Yayin da 'yan Najeriya ke dakon gawar tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Buhari wadda ya rasu a ranar Lahadi a birnin London, BBC ta fito da wasu abubuwa da za su zama tamkar matashiya dangane da rasuwar. Muhammadu Buhari ya rasu ne a ranar Lahadi a birnin London sakamakon jinyar da ya yi. Tsohon shugaban ƙasar ya rasu yana da shekara 82, inda ya bar 'ya'ya 10. A yau Talata ne za a yi wa marigayin tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari jana'iza da misalin ƙarfe 2 na rana a mahaifarsa da ke Daura a jihar Katsina. Gwamnan jihar Katsina Dikko Radda ne ya bayyana cewa gawar marigayin za ta bar birnin London da misalin ƙarfe 6 na safiyar ranar Talata, inda ake sa ran ya isa birnin Katsina da misalin ƙarfe 12 na rana. Mataimakin shugaban Najeriya Kashim Shettima tare da shugaban ma'aikatan fadar shugaban ƙasa Femi Gbajabiamila ne za su yi rakiyar gawar daga London zuwa Daura, kamar yadda shugaba Tinubu ya umarta. Gwamnan Katsina ya kuma bayar da tabbacin da ya samu daga shugaban Bola Ahmed Tinubu cewa shi da wasu shugabannin ƙasashen biyu za su halarci jana'izar da za a gudanar a mahaifar marigayin da ke Daura. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ne zai tarbi gawar shugaba Buhari a Katsina domin yi masa jana'iza a Daura. Ministan yaɗa labarai Muhammad Idris, wadda ya tabbatar da haka, ya ce za a yi wa shugaban fareti ban girma a filin jirgin sama na Katsina kafin daga bisani a wuce da shi garin Daura a binne shi. Gwamnatin Najeriya ta kafa kwamiti na musamman da za su tsara jana'izar da kuma duk wani abu da ake buƙata wajen binne shugaban. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya kafa kwamitin da zai gudanar da jana'izar da za a yi wa tsohon shugaban Muhammad Buhari. Kwamitin ƙarƙashin jagorancin babban sakataren gwamnatin tarayya George Akume zai jagoranci shirya tare da tsara yadda za a gudanar jana'izar tsohon shugaban ƙasar. Cikin wata sanarwa da daraktan yaɗa labarai na ofishin sakataren gwamnati Segun ya fitar, ya ce membobin kwamitin sun haɗa da ministan kuɗi, ministan kasafi da tsare-tsare, ministan tsaro, ministan yaɗa labarai, ministan ayyuka, ministan cikin gida, ministan Abuja, ministan gidaje da raya birane, ministan kiwon lafiya, ministan al'adu, mai bawa shugaban ƙasa shawara kan harkar tsaro, mai bawa shugaban ƙasa shawara kan tsare-tsare, babban mai taimakawa shugaban ƙasa kan harkokin siyasa, babban inspektan 'yan sanda, daraktan hukumar tsaro ta farin kaya, babban hafsin tsaron ƙasar. Gwamnatin Najeriya ta da ayyana yau Talata 15 ga watan Yuli na shekarar 2025 a matsayin hutu domin alhinin rasuwar tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna ruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.